Assalamu alaikum, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na huɗu. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bakin Aljani, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Ɗan Malikin Kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. In mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a wajen da Hajiya suka fita suka rufe ɗan bori a cikin ɗakin. Bayan sun fita, ɗan bori ya matsa kusa da Kausar da niyan ya taɓa ta, yana kalar rawan 'yan bori. Aiko tun kafin ya kai hannun shi kanta, ta shaƙo mai wuya ta ko ina, zuga mai bulala ake yi. Yana ta zunduma ihu. Hajiya da Ashraf da ke waje gaba ɗaya sun ruɗe tare da gaban mai ke faruwa a ciki. Gashi ya ce kar a buɗe ƙofar sai ya ba da izini, kuma su ba ihun Kausar suke ji ba. To a nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Jin dukan ya yi yawa, ya samu da ƙyar ya nufo bakin ƙofar, yana bugawa yana faɗin, "A buɗe, wallahi sun fi ƙarfi na, ba irin namu ba ne wannan." Ashraf ne ya buɗe ƙofar, yana buɗewa ɗan bori ya zunduma da gudu. Hajiya na magana amma ina, bai ma fita kanta ba, ya fita ya bar gidan. Masu gadin gidan ma sun tsorata ganin ya fito gudu. Kuma wani abun mamaki, Kausar ɗin bacci take yi da Ashraf ya buɗe ƙofar. Ganin haka sai ya rufe ƙofar. Hajiya dai kuka take yi tare da tausaya ma 'yar tata. Ashraf shi ma kanshi yana tausaya ma kanwar shi halin da ta shiga. Duk sun yi jigum, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Har barista ya dawo ya same su cikin wannan halin. Duk sai ya ji wani iri, domin yanda ya gansu ya san ba a yi nasara ba. Nan ya fara tambayan su mai ke faruwa, ko jikin Kausar ɗin ne. Mai magani ya zo? Duk lokaci da ya musu wannan tambayan. Hajiya ce ta yi ƙarfin halin yin magana tare da cewa, "Barista, har ka dawo?" Ya amsa da eh. Nan ya kuma tambaya, "Mutumin ya zo kuwa?" Hajiya ta ce eh. Nan ta bashi labarin abin da ya faru. Shi ma dai shiru ya yi, ya rasa abin cewa. Can dai ya ce, "Hajiya, ina ga kawai ta Saudiya a nema mata magani kamar zai fi." Hajiya ta yi shiru tana sauraron shi har ya gama, sannan ta ce, "Wannan ciwon bai kai a ce za a Saudiya ba. Yadda take abubuwan nan bai kamata a fitar da ita ba. Malami ya kamata mu nemo a mata ruƙiya, tunda na ga matsalar na aljani ne." Sun cikin tattaunawa yadda za a bullo ma al'amarin suka ji sallaman ɗaya daga cikin masu gadin gidan. Ɗan dattijo ne haka suka amsa tare da bashi izinin shigowa. Bayan ya shigo sun gaisa, ya ce, "Hajiya, ina da magana." Hajiya ta ce, "Ina ji." Ya ce, "Hajiya, kar ku ce na yi muku shishigi a cikin al'amuranku. Dama shawara nake da ita a game da ciwon Kausar. Wannan ciwon nata ba na 'yan bori ba ne. Malami ya kamata a samu wanda yake ruƙiya, domin matsalan aljanu ne." Hajiya ta ce, "Haka ne, amma a ina za mu sami wanda ya iya ruƙiya ya mata?" Ya ce, "Kar ki damu Hajiya, an jima zan kawo muku malamin da zai yi mata ruƙiya insha Allah." Hajiya ta ce, "Na gode Malam Habu, Allah ya saka da alheri." Ya amsa da amin, sannan ya ta. Barista duk ya shiga damuwa na ciwon Kausar. Maganan Ashraf yana ta mai yawo a kunne. Ko dai bakin aljani ne ya auri Kausar, sai yasa duk wanda ta aura yake mutuwa? Kai, anya kuwa ni gani a raye ban mutu ba? To menene matsalan auren? Aurenta uku duk mazan sun rasu. Ganin ba mai bashi amsan tambayan yasa ya tashi ya ce, "Hajiya, bari in je in ga masu aikin nan, in ga yadda suke, dan sun kusa kammala aikin." Ta ce, "To barista, a dawo lafiya." Wajen ƙarfe 5 barista ya dawo. A lokacin Hajiya na ɗakinta, Ashraf ne kawai a falo ya yi tagumi. Ko ba a faɗa ba yana tausaya ma uwar tashi halin da ta shiga. Sai da barista ya taɓa shi sannan ya yi firgit cikin tsoro ya waiga. Ganin barista ne ya sa shi ya ajiyar zuciya. Jin ihun Kausar suka yi da gudu suka nufi ɗakinta, wanda ya daidai da shigowar Malam Habu da malamin da ya kawo. Kai tsaye su ma suka bi su, sai ihu take tana dariya duka a lokaci ɗaya. Ko da suka ƙarasa ɗakinta, dukkansu suka tsaya suna kallonta. Ta nuna barista da yatsa tana magana cikin wani murya mai kama da na maza, tana faɗin, "Kausar tawa ce, ka yi kuskure da ka yarda ka aure ta." Malamin ya shigo ɗakin ya ce a bashi ruwa a kofi. Aiko da sauri Malam Habu ya je ya ɗibo ya kawo mai. Malamin ya yi addu'a a ciki, ya zo da niyan ya zuba mata, ta yi tsalle ta tashi sama tana dariya. Idonta ya canza kala zuwa ja. Ya kuma yunƙurin zuba mata, ta ƙara canza waje.
A na uku ne ya yi sa'ar ruwan ya same ta, ta kurma wani ihu wanda sai da gidan ya amsa. Ta faɗi ƙasa ta kasa ko motsi. Malamin ya ciro wani ɗan igiya ɗaure mata hannu tare da ƙafanta. Nan ya fara mata karatu tun tana hawaye. Ta fara ihu tare da faɗin, "Ka bar ni haka, kar ka ƙona ni, kar ka raba ni da jikin Kausar." Malamin bai tsaya ba, ya ci gaba da karatun shi sai da ya ji ta yi shiru tana nishi, tana nishi, sannan ya ce, "Mai tama ka shige ta, mai yasa kake wahalar da ita?" Ta fara magana cikin wani murya, "Ina son ta ne, kuma matata ce, na aure ta sama da shekara 21." Malamin ya ce, "Ka taba ganin aljini ya auri bil adama saboda ka cutar da ita kawai? Bayan in ba dan cutar da ita na shige ta ba, zan iya komai don na raba Kausar da kowa. Duk mazajen da ta aura ni nake kashe su saboda ina son ta, ba zan cuce ta ba. Kai ma dan Allah kar ka raba ni da ita." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yadda za ta kaya tsakanin malami da Kausar. Ko da yake ba Kausar zan ce ba, da aljanin da ke jikin Kausar, tun da gashi nan sun fara ba wa malam amsa. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ji yadda za ta kaya a tsakaninsu.